Sunana Dr. Awal Sani Salihu, kuma na wannan asibiti na Expert Alliance, kuma ɓangaren mu shine ɓangaren kula da ƙwaƙwalwa wanda ya shafi matsalar hankali. To, matsaloli dai na san wadda aka fi sani a matsalar ƙwaƙwalwa shine a ce mutum ya fita daga hayyacinsa, kamar wanda ake cewa ya haukace haka. To, wannan su ne masu zafi, kuma su ne ma mafi rashin yawa a cikin abubuwan da muka fi gani. Akwai matsaloli kala-kala kamar ciwon damuwa wanda ake cewa depression, kamar ciwon mantuwa wanda akan cewa dementia, wanda yakan samu tsofaffi manya. Sannan akwai matsaloli kamar na shaye-shaye, su ma muna gani. Sannan matsaloli irin na bacci, matsalar bacci mukan ganta, da matsaloli irin na shiga cikin wani ruɗami da kiɗimewa wanda akan cewa anxiety disorder. Sannan akwai matsaloli irin shi kansa na damuwa ɗin akan samu wanda yake ya shafi kamar mata bayan sun haihu sukan samu matsala haka wanda mukan gani. So akwai matsaloli kuma wanda yara suka shafa, wanda za a gani kamar wanda ake cewa ADHD, wanda zaka tarar yaro ne yake fitina wadda take ta fita ba irin ta sauran yara ba, ta shige misali. Za a ga kowa ya gaji da shi, an rasa yadda za a yi. Wani lokaci sai a yi ta duka, amma matsala ce wadda ake zuwa a ga mutane a su abin nan. Sannan akan samu yaro a shi ma wanda zaka tarar yana samun matsala kamar ko fitsarin kwance ma, wani abu ne wanda shi ma mukan gan shi, fitsarin kwance, ko kuma yaro wanda za a ga baya iya kula, baya iya fahimtar ina zai bayan gida, ko ya zama koyaushe a ga yana yin bayan gida barkatai haka, ko ma yana ƙoƙarin ci. Duk irin wayannan matsaloli ne wanda muka gansu, suna da yawa gaskiya. Wannan ɓangare namu akwai cututtuka wanda sun fi kala 300 wanda muke gani. So ka san dai ɗan kaɗan na gutsura ma a ciki yanzu. Amma sai dai wasu sun fi wasu, an fi yawan ganin wasu akan wasu. Amma wannan ɓangaren namu gaskiya yana da ɗan sauƙin sha'ani wajen fahimtar cewa matsala ce, saboda da mutum ya yi abin da ya fita layi, za a ga mutane sun gane cewa wannan abin ba duk da ana yin sa. Yanzu ke kamar wanda na baka misali na yara, a yara masu matsalar ciwon fitina za a ce, in za a faɗe shi a Hausa ADHD, za a gane cewa wannan yaron irin wannan ba irin fitinar yara ba. Yanzu misali kamar yaron da ya zo ganin likita, bai taɓa ganin likitan ba, kawai yana zuwa ya yi tsalle ya hau kan teburin da likitan ma yake amfani da shi, ya ɗau wannan, ya ga telefon ya ɗauka, ya ga waya ya ɗauka, ya ga ya ja. Irin wannan da an gani an san ba irin kirinki ne irin na yara wanda suka saba ba, wannan ya huce ya. Haka sauran abubuwa ma suke. Idan mutum ana expecting, ana tsammanin ya yi abu na kamar ɗan shekara 20, ɗan shekara 20 ne shi, in aka ga yana abu irin na ɗan shekara 5, an san ba lafiya, right? Kaga so haka yawanci duka matsalolin suke. Yanzu misali kamar na damuwa, mutum a ga cewa mutum ne da ya saba mai walwala, ya fito ya raha, ya zauna ya hira da jama'a, no, sai aka ga cewa yana komawa yana keɓewa shi kaɗai, yana tunani, baya saurari, baya son magana da jama'a, baya shiga inda ya saba shiga, an san cewa akwai matsala. So duk haka waɗannan yanayin suke, za a ga mutum ya canja daga yadda aka saba sanin yadda yake. Wannan alama ce wadda sai an zo an duba.